Ministan Tsaro Mohammed Badaru Abubakar ya yaba ma haɗakar ƙungiyoyin sa-kai ta ƙasa duba da yadda suka ƙi shiga zanga-zangar da aka gudanar. A yayin da za ku ji cewa Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya gargaɗi 'yan zanga-zanga da kada su ɓannata kayayyakin gwamnati.
Jihar Kebbi mutane ne masu bin doka da oda. To da Allah kada mu bambari wani bambance-bambance ko na siyasa ko wani abu ya zo ya zama muna ya tarsa muna na zaune tsaye.
Najeriya tana sa ran samar da kashi 32 na kuɗaɗen shiga a ɓangaren noma kaɗai daga yanzu zuwa shekarar 2027.
Ya dace ta dubi wannan gaban, ta yi gyara a gaban, domin abu ne mai muhimmanci da yake tattare da abinci.
Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na wannan lokaci. Sunana Suraji Ilyasu Ruma, wanda ni zan karanto labaran a yanzu. Ministan Tsaro Badaru Abubakar ya yaba ma haɗakar ƙungiyoyin sa-kai ta ƙasa duba da yadda ta ƙauracewa shiga zanga-zangar da ake gudanarwa a faɗin ƙasar nan, inda ya yi ƙarin haske kan irin shirye-shiryen da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take da su na sake fasalin tattalin arzikin ƙasar nan domin amfanin al'umman Najeriya. Ga ƙarashin wannan rahoton.
A yayin wannan ziyara na Majalisar Ƙungiyoyi Masu Zaman Kansu a wannan ƙasa, Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya jaddada mahimmancin samun haɗin gwiwa a tsakanin ma'aikatan da kuma ƙungiyoyi domin daƙile matsalolin tsaro a wannan ƙasa. Ya bayyana cewa suna da matuƙar alaƙa da al'ummomi, wanda zai taimaka wajen samar da bayanan sirri da kuma kai kayayyakin agajin tallafi domin warware ƙalubale na tsaro a wasu sassa na wannan ƙasa. Minista Muhammad Badaru Abubakar ya jaddada ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bunƙasa harkokin tattalin arziki a wannan ƙasa. Wannan shi yasa ya ɓullo da shirye-shirye da dama da nufin kyautata rayuwar al'ummar Najeriya. Ya ce daga cikin shirye-shirye da gwamnatin ta ɓullo da su da nufin bunƙasa rayuwar al'umma sun haɗa da ɓullo da shirin ba da lamunin kuɗi ga ɗalibai da ke manyan makarantu domin su inganta iliminsu, samar da ma'aikata ta bunƙasa kiwon dabbobi a wannan ƙasa da nufin daƙile rikicin manoma da makiyaya, da kuma shirin bunƙasa samar da kayayyakin more rayuwa ta hanyar samar da wani asusu da za a rinƙa samar da kayayyakin more rayuwa a wannan ƙasa. Ya bayyana cewa ƙarin shirye-shiryen shugaban ƙasan ya haɗa da ba da dama na sayar da ɗanyen mai ga matatun mai na cikin gida a wannan ƙasa a bisa farashin naira. Ya ce sanya hannu a kan dokar mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata na naira 70,000 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na nuna irin ƙuduri da yake da shi na bunƙasa walwalan ma'aikata a wannan ƙasa. Ya ce shugaban ƙasan kuma ya yi ƙoƙari wajen ganin an samu 'yancin kashe kuɗaɗe na ƙananan hukumomi wanda za su rinƙa samun kuɗaɗensu kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya. Ya ƙara da cewa raba kayan abinci ga jihohi na nuna irin tallafi na shugaban ƙasa wajen magance tsadar abinci da ake fuskanta a wannan ƙasa. A don haka ministan ya roƙi al'ummar Najeriya da su gaba da haƙuri da wannan gwamnati a daidai lokacin da ta duƙufa domin ta sauƙaƙe rayuwarsu cikin shekara guda kenan. Tun da fari shugaban majalisar ƙungiyoyi masu zaman kansu a wannan ƙasa, Johnny Emmanuel, ya yaba minista a bisa nasarori da ya cimma tun lokacin da ya karɓi ragaman tafiyar da ma'aikatan. Ya ƙara da cewa ministan ya cimma nasarori da dama wajen magance matsalolin tsaro wanda lallai abin yabawa ne matuƙa. A lokacin wannan ziyara sun miƙa lambar yabo ga ministan domin jinjina masa a bisa ƙudurinsa da kuma kishin ƙasa da yake yi wajen gudanar da aiki tuƙuru. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi ya gargaɗi 'yan zanga-zanga a ɗaukacin jihar baki ɗaya da kada su kuskura su ɓata wasu daga cikin kayayyakin gwamnatin jihar.
Gwamnan yana wannan jawabin ne a lokacin da yake wani taro na gaggawa da shugabannin hukumomin tsaro na ɗaukacin jihar baki ɗaya. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa yana da ci gaban wannan rahoton.
Gwamnan jihar Kebbi ya kira tattaunawa ta gaggawa da shugabannin jami'an tsaro da ke jihar Kebbi domin tattauna yadda za a shawo kan matsalar masu zanga-zanga a jihar Kebbi. Yayin da yake tattaunawa da manema labaru, Gwamna Nasir Idris ya yi kira ga masu zanga-zangar da su zamo 'yan ƙasa na gari kuma kar su yi ɓarna ga dukiyar al'umma da ta gwamnati.
Abinda suka faɗa yau sun faɗa kuma mun jiya, kuma gwamnati za ta ɗauki mataki a tabbatar da cewa waɗannan abubuwan da ake magana kansu, insha Allah za a san hanyar da za a bi a magance waɗannan matsalolin.
Gwamna Nasir Idris ya jaddada tattaunawa a matsayin hanyar kawo wa ƙarshen duk wata matsala da take addaba al'umma, inda ya ce gwamnatinsa tana iya ƙoƙarinta domin ci gaban jihar Kebbi.
Kowa ya san mu jihar Kebbi mutane ne masu bin doka da oda. To da Allah kada mu bambari wani bambance-bambance ko na siyasa ko wani abu ya zo ya zama muna ya tarsa muna na zaune tsaye.
Kama ya kira ga iyaye da su yi kira ga 'ya'yansu da su janye zanga-zangar da ake gudanarwa a jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama mutane kimanin 392 waɗanda suke da hannu na ɓarnata wasu daga cikin kayayyakin gwamnati tare da yin sata ga ɗaiɗaikun mutane a yayin zanga-zangar da aka fara gudanarwa a jiya. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, Abdullahi Haruna Kiyawa, shine bayyana haka a lokacin da yake hira da manema labarai a birnin na Kano.
Akwai cincirindo na mutane wanda ba iya matasa ba har da manya ma, wanda suka fito wasu gaba ɗaya da sunan zanga-zanga, wanda kuma daga baya wato sai ta abin ya canja salo, daga zanga-zanga sai aka koma ta'adi da sata, wanda akan akwai yawanci masu yunƙurin zuwa gidan gwamnati, government house kenan, suka samu shagunan mutane, supermarket, sannan kuma da wasu ofisoshi wato na gwamnati, suka fara fasawa suna satar kayayyakin da yake ciki. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya fita da kansa tare da ba da umarni wuraren da suka je suka yi yunƙurin fasawa, wato a yi ƙoƙari a ga cewa an tare abin kuma an kama masu wannan aika-aika. Zuwa wannan lokaci, a wannan lokacin da muke wannan interview da ku, an kama mutane 118 wanda kuma an same su kayayyaki daban-daban wanda suka sato. To jan hankalin da za mu ga al'umma shine mafi yawancin waɗannan mutanen da sunan zanga-zanga da suke fitawa, mafi yawancin su dama ɓarayi ne. Saboda haka muna jan hankalin al'umma, muna jan hankalin iyaye, kowa ya kiyaye ganin cewa wani nasa ya shiga irin waɗannan abubuwan wanda a ƙarshe sai dai ta kawo mutum nan hedikwatar 'yan sanda ba.
Ministan tsaro na ƙasa Badaru Muhammad Abubakar ya yaba da kyakkyawar dangantakar da ake da ita tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Sin. Ministan ya bayyana hakan ne a lokacin bikin tunawa da dakarun sojin ƙasar Sin karo na 97. Ga ci gaban wannan rahoton.
Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana cewa dangantaka tsakanin Najeriya da ƙasar Sin ya fara shekaru da dama da suka gabata, wanda dukkan ƙasashen ke aiki domin amfanin juna. Ministan ya yaba da ƙwazo da kuma sadaukarwa na dakarun ƙasar Sin, wanda hakan ya taimaka wajen kare ƙasar da kuma samar mata da ci gaba mai ɗorewa. Ministan ya ce haɗin gwiwa a tsakanin ƙasashen guda biyu a ɓangaren tsaro zai taimaka wajen samar da zaman lafiya da magance barazanar tsaro a faɗin duniya. Haɗin gwiwar ya shafi ba da horo na soji, musayar bayanan sirri da kuma fasahar zamani. Ya ce tarihin al'ummar ƙasar Sin da kuma dakarun ƙasar yana da matuƙar muhimmanci wajen ci gaban al'umma a faɗin duniya. Ya kuma jaddada ƙudurin Najeriya na ci gaba da ƙawance da ƙasar Sin a fannoni da dama, musamman ma a ɓangaren ba da horo na soji da kuma bunƙasar tattalin arziki da na zamantakewar al'umma. Ya kuma taya al'ummar ƙasar Sin murna a bisa wannan biki. Ƙarshen rahoton kenan.
Jama'a, kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice. A dakace mu.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa Domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000 da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmawar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmawar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmawar ku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Najeriyar mu ƙasar mu ta gado, Najeriya ba juya cewa, kishin ƙasa ba zaɓi ne.
Wannan zanga-zanga bai kamata mu yi shi yanzu ba, domin akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu lura. Idan ka lura da arewacin Najeriya a yanzu ɗin nan, wahalolinmu suna da yawa. Muna da wahalan tattalin arziki, muna da wahalan rashin tsaro, muna da wahalan tashin hankali a wasu bangarori. To cikin alherin Allah, a cikin kwanaki kaɗan da sun wuce ko watanni kaɗan da sun wuce, yanzu abubuwa sun fara lafawa a Kaduna, sun fara lafawa ma ko a Jos, sun fara lafawa ma a Zamfara, sun fara lafawa a wasu wurare. Da irin sace-sace da kashe-kashe da ake yayi yawa. To in ka fara samun irin nasara ɗin nan, kada wani ya yaudare ka ka koma ka lallace nasaranka da wata zanga-zanga. Domin ai miyagun nan da suna so mu yi zanga-zangar ne. Idan mun yi, Sai su rikitar da gari. Su nasu ma'ana daban, kai kana maganan yunwa ne, kana maganan rashin kuɗi ne, kana maganan kuɗin mai ne, amma su a bata kasa ne kawai. Shi yasa muna roƙon mutane kada mu goyi bayan su.
To jama'a, barkamu da dawa, kada ku shagala, labaran da rahotannin suna zo muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba. Najeriya ta jaddada yaƙininta na tabbatar da samar da kashi 32 na kuɗaɗen da ake samu na shiga a ɓangaren noma daga yanzu zuwa shekarar 2027. Babban sakatare a ma'aikatar masana'antu, ciniki da kuma saka hannun jari, Nura Abba Rimi, shi ne ya bayyana haka a lokacin da ake gudanar da wani taron masu ruwa da tsaki a birnin Kano domin ɗaukar ƙwararan matakai waɗanda suka wajaba a wani yunƙuri na inganta kuɗaɗen da ake samu a ɓangaren noma. Ga ci gaban wannan rahoton.
Bayanan baya-bayan nan na nuni da cewa aikin noma na ba da gudunmawar kashi 25 cikin 100 na kuɗaɗen shigar da Najeriya ke samu, tare da ƙaruwar kashi 4 cikin 100 a cikin shekaru 5 da suka gabata. Duk da haka, ƙasar na samun giɓin kusan dala biliyan 10 na damar fitar da kayayyaki sakamakon rashin kulawa yayin sarrafa kayayyakin, gami da asarar da ake samu a lokacin girbi. Zahra'u Bashir 'yar kasuwa ce da ke zaune a Kano, wadda ke halartar wannan taron na masu ruwa da tsaki don samar da ƙa'idodi kan adanawa da sarrafa amfanin gona a Najeriya, wani shiri na ma'aikatar kasuwanci da zuba jari ta Najeriya don tattaunawa da samo mafita.
Muna so federal government ta shiga cikin wannan al'amari sosai da sosai, saboda muna lacking advocacies, ma'ana yawa faɗakarwa da Hausa kenan.
Exportation yana daɗa kawo mana hindrance, har kayan ma ya lallace ko a ajiye shi ko masu kwantena ko wani abu. To duk irin waɗannan challenges ne da suke samun exporters, amma insha Allahu yanzu ana ta yadda za a sauƙaƙa mana abubuwan, kowa ya yi abin inda ya kamata.
Kuma kayayyakin da ake fitar da su daga Najeriya suna ƙara wani daraja in an ƙara, suna ƙara daraja a wajen an ƙara musu daraja fiye da a fitar da su kai tsaye. Kuma zai ƙara wa Najeriya kuɗin shiga, zai ƙara jiha kuɗin shiga, zai ƙara wa manomi kuɗin.
Don cimma kyakkyawan sakamako wanda zai sa Najeriya ta ƙara yawan gudunmawar da fannin noma ke bayarwa ga tattalin arziki da kuma rage asarar da ake samu yayin girbi daga kashi 60 zuwa ƙasa da 10. Babban sakataren ma'aikatar Nura Abba Rimi, wanda aka wakilta, ya ce magance giɓin ta hanyar haɗa kai da masu ruwa da tsaki na da matuƙar muhimmanci.
Ita Federal Ministry of Trade and Investment ta ga cewa ya dace ta dubi wannan gaban, ta yi gyara a gaban, domin abu ne mai muhimmanci da yake tattare da abinci, musamman halin da ake ciki, kowa san halin da ake ciki. To in ko ba mu gyara wannan ba, ba mu yi mu adalci ba.
Bayanai da za a tattara daga Zahra'u da sauran mahalarta, idan an aiwatar da wannan ƙa'idoji, ana hasashen cewa za su taimaka wajen bunƙasa gudunmawar da fannin noma ke bayarwa ga tattalin arzikin Najeriya. Aminu Umar a labaran NTA.
Al'ummomi waɗanda suke zaune a bakin kogin Haɗeja da ke ƙaramar hukumar Haɗeja ta jihar Jigawa sun yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar da ta kawo masu ɗauki ta la'akari da irin matsalar da suke fuskanta ta ambaliyar ruwa a kowace damina. Mai unguwar ƙauyen Kandahar Garko Matoya, Sani Abdullahi Jafar, shine ya yi wannan kiran a yayin da yake bayani kan irin matsalar ambaliyar ruwa da wannan ƙauye yake fuskanta a kowace damina. Ga ci gaban wannan rahoton daga bakin wakilinmu Ahmad Muhammad.
Ma'aikatar kula da hasashen ambaliya ƙarƙashin hukumar muhalli ta ƙasa ta yi hasashen samun ambaliya wasu jihohin ƙasar nan, daga ciki har da jihar Jigawa, wadda aka yi hasashen zai shafi ƙananan hukumomi huɗu da suka haɗa da Miga, Ringim, Dutse da kuma ƙaramar hukumar Haɗeja. A bisa wannan dalili ne sanya al'ummar da ke zaune a bakin matarar ruwa da ke Melolo da Rafin Garko a garin Haɗeja zama cikin fargaba saboda matsalolin da suke fuskanta a duk shekara a sanadiyar ambaliya.
A taimake mu a raba mu da wannan matsala muke fama da ita rani da damana. Wala muna cikin haɗarin wannan ruwan, kuma hatta idan ya cika yana haifar da wani numfashi da zaka ga yana bashi haka, wanda shi ma wannan yana haifar mana da amai da gudawa da wasu cututtuka waɗanda suke an je asibiti za a ce ai wannan warin ruwan da mutane suke shaƙa ne, kuma ruwan nan ya kasance a tsakiyar al'umma yake.
Daraktan mulki da ayyuka na ƙaramar hukumar Hadeja, Shehu Muhammad Taura, ya bayyana cewa ƙaramar hukuma ta ɗauki matakan kariya don kaucewa matsalolin da suke samuwa a sanadiyar ambaliya.
Kamar akwai a Garko wanda yake cewa waje ne babba da magudanan ruwa duka suka yi linkin suka tattaru a guri ɗin. To wannan ba ƙaramar barazana yake kawo ba. A dalilin haka ne ma a kullum ta Allah ta'ala muke ba da mai ake zuƙe ruwan nan ake fitar da shi can kogi. Kuma a cikin wannan satin da izinin Ubangiji muke tunanin cewa haɗa su da wutan NEPA, domin yau da gobe ta ƙi wasa.
Ya yi kira ga al'umma da su himmatu wajen tsaftace muhallinsu da share magudanan ruwa don kaucewa cutar cizon sauro da sauran cututtuka da ake samu a sanadiyar ambaliyar ruwa. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labarin suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Suraja Ilyasu Ruma, nake cewa Ubangiji Allah shi ba mu alherinsa, amin summa amin.